Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da aka sake lalubo ƙarin gawar mutane tara bayan 20 ɗin jiya a ruwan Bagwai. To a hannu guda kuma hargitsi ya tashi a yankin, har ciyaman da hakimi sun nemi maɓoya.
Da gaskiya ne, da shugaban karamar hukuma da hakimi da sauran mutane suna cikin gidan mai gari.
Wani matashi da ya ɓarin zance tun da sanyin safiya, amma kuma yamma na yi, da ya je wajen su malam yallaɓai sai fashin baki.
Ya je musu bayani akan cewa shi ɗan fashi da makami ne, kuma su 'yan bindiga ne wanda suke ta'addancin su akan titin Kaduna zuwa Jos, sannan kuma suna yi a lafiya.
Shi kuwa wani rigarsa ya tuɓe da kashi sai guntun wando a bakin wani masallaci mai islamiyya a cikinsa. Ya kuma ringa tsalle da tumami yana ta kumfar baki, wai bori ya hau, aljanarsa ce ta zo bikin murnar suna.
A lokacin aljanar ta zo ne, Nura Mai.
Yau ne ake ranar daƙile cuta mai garkuwar jiki a duniya.
Kuma mutane sama da mutum 35,000 yanzu haka suna shan magunguna.
To a hannu guda kuma sai mu ce hattara da gayu, a kiyayi habzi da ayabar gurin tamore na banana da ke kan titin zuwa gidan zu.
An kamo 'yan mata da dama, wasu har an kai ga binciken likita a kansu, inda aka samu cewar akwai cuta wadda take karya garkuwar jiki.
Ku dai kawai, ku ɗan dakace mu kaɗan ba da yawa ba.
Makarantar koyar Larabci ta manya da matasa zalla mai suna Alfurqan Arabic School da ke masallacin Sheikh Jafar na Ɗorayi Karama ta fara siyar da fom na ɗaukar sabbin ɗalibai na wannan zango. Ana koyawa magidanta da matasa karatu da rubutu na harshen Larabci, inda ƙwararrun malamai ke koyarwa a ranakun Asabar da Lahadi 8:30 na safe zuwa 12 na rana. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 08036006233 da 08039684001 ko 07039662440. Sai kun zo.
Salamu alaikum mutane Kano, ni ne Alhaji Sadi Dan Borno wanda kuka fi sani da cikakken Dan Borno. To Allah ya kawo mu tafiya kashi na 42. Ku gaggauta ku zo wannan shekaran 27 ga wata za buɗe, 11 ga watan 12 zai kare, ko kwana ɗaya ba za kara ba. Duk mace tana bukatan ta gaggauta ta zo ta sayayya. In ba ta samu ba to sai shekara mai zuwa. To na farko na zo muku da saraban tularukan wuta, ina da sandal original, ina da sandal number 2, ina da hawi original, ina da halot original, ina da gabgab original, ina da kuskus original, ina da sandal bange, ina da iko, ina da iranian, ina da farce, ina da mulmulalen dambun sandal. Na biyu kuma na zo muku da farin humra, da bakin humra, da golden humra, da kore humra, da purple humra. Kuma na zo muku da man gashi fanna Maiduguri. Idan mace gashin ta tana kakkaryawa zai daina, idan tana kaikai zai daina, idan gashi kuma jace zai mai da shi ta yi baki banda furfura, idan kuma gashi tana da tauri zai sa ta yi laushi. Wannan man gashi na su biyu ake amfani da shi a rana, da safe da bayan mangarba. Duk yin da gashi ke yake bi izinin nan da sati ɗaya sai kin ga canji. Idan baki ga canji ba kar ma ki tattama, ki zo da shi in baki kuɗin ki. Baci wannan kuma na zo muku da turaren gyaran aure wanda nake ta tallata muku, ina ce na gyaran aure, bana sayarwa ƴan mata, bana sayarwa zawara, sai mata aure. Mata aure ma sai ta kiyaye sannan zan sayar mata. Baci wannan na zo muku da huluna masu kyau. Akwai tangaran original mai combination da mai kala ɗaya, akwai kuma bangol original, akwai kuma mu haɗu a baki. Ina da rahusa, ina da sauƙi dalilin tafiya. Kuma na zo da kayan show glass, babban show glass abin da nake hada ta naira 190,000, ƙaramin show glass abin da nake hada ta naira 95,000. To idan kika shigo in Allah da zaki gani tsarin babban show glass da tsarin ƙaramin show glass duk an sa kayakinta, zaka ne da muka sara ta. Bacin wannan kuma na zo muku da kayan labule masu kyau, sababbin bononi da kwalabe da kuma irin su body spray da turaren oil, ba dai turaren da ban zo da shi wannan karan. Ku gaggauta ku zo. Idan kuka shigo cikin trade fair wajen da na saba zama a wurin nake zama, idan mace bata san inda nake zama ba to ta tambaya ta ce ina ne shago Alhaji Sadi Dan Borno, za a gwada mata a cikin trade. To idan kuka shigo wajen nan akwai signboard dina da foto na da komai a jiki, an rubuta Alhaji Sadi Dan Borno, welcome to Dubai Center. In baki gani ba to ga nan waya na 08032425551, 08020652388. Ku gaggauta ku zo, 27 ga wata za mu buɗe, 11 ga watan 12 zai kare, sai kun zo.
Albishirin ku jama'ar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya zai ɗauki nauyin karatun mutum 5,000 a jihar Kano. Maliya Educational Initiatives haɗin gwiwa da MMI International English School sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, a ranakun Asabar da Lahadi, public speaking, English grammar, literature, duka a ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuɗin fom kaɗai zaka biya ₦2,500. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa Maliya ya biya maka. Haka kuma Maliya zai bada scholarship ga ɗaliban da kuma kyautar laptop, wato kwamfutar hannu. Kai dai kawai ka riƙe sunan MMI International English School. A yanzu haka za ka samu fom a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke Zoo Road, opposite Filin Hockey Police Station, kan titin masallacin Murtala. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 07044445679, ko kuma 08023464954, ko kuma 07044442107. Sanarwa daga Darakta Kamfen na Maliya, Honorable Murtala Alasan Zainawa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Wanda mu ma gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin gaggawa da zai yi binciken hatsarin kwale-kwale da ya faru a ƙaramar hukumar Bagwai. Kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Comrade Muhammad Garba, ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai. Ya ce kwamitin zai duba dalilin afkuwar hatsarin da kuma baiwa gwamnatin shawara kan matakan da za a bi don kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sake yin karatu na biyu kan dokar 'yancin gashin kai ga fannin shari'a. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Alhaji Labaran Abdul Madari, ya ce idan wannan doka ta tabbata, fannin shari'ar jihar nan zai samu damarmaki daban-daban. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu matasa biyu da ake zargin suna amfani da wasu makullaye su buɗe ƙofa tare da shiga gidan mutane. Mai magana da yawon rundunar, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya bayyana hakan ga manema labarai, inda ya ce matasan an kama su ne bayan da suka shiga wani gida suka ɗauki ɗan kunnayen mata da sarƙa a unguwar Tukuntawa. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Shema'u Muhammad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin mawuyacin halin da wasu iyaye mata suke shiga idan an mutu an bar su da ‘ya'ya marayu.
Saƙon Sammani ɗan shayi cewa yake bai kamata a barwa mata ɗawainiya ba. Hamza na gaske sauna cewa yayi Allah sarki iyaye mata. Iyaye mata, Allah ya saka da alkhairi, in ji Khalifa Yarima. Mariya Garba cewa take kula da yara na uwa mace ne, ci da sha na mahaifi ne. Shi ko Suleiman gurin gawa cewa yake ‘'ya'ya amana ce a gare ku. Abba Alanta Ɗorayi cewa yake maza a ji tsoron Allah. Saƙon Abdulwarisu unguwar Rimi cewa yake bai kamata a barwa mata ɗawainiya ba saboda raunin da Allah ya yi musu. Kai, wannan al'amari sai dai mu ce Allah ya kyauta. Saƙon Ubaliya Tamburawa. Maza a ringa bawa iyalai haƙƙinsu. Saƙon Abba Siniya kenan. Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe ake ba da tarbiyya. Saƙon Musbahu Bargo Inusawa. Tarbiyya dai ta uwa da uba ne, ba ta mutum ɗaya ba. Saƙon Zainab Muhammad Ubba. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin iyalanmu, in ji Amina Maman Juwairiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka sake lalubo ƙarin gawar mutane 9 a ruwan Ɓagwai bayan 20 ɗin da aka tsamo a jiya, biyo bayan haɗarin kwale-kwalen da ya faru. Jakada Hassan Mamuda Ya'u ya zanta da Umar sarkin ruwan garin.
Jirgin nan ne wajen kimanin ƙarfe 5:30 na yamma jiya. Muna nan a bakin ruwan nan, sai kawai jirgin nan ya kamfaci ruwa, direban yake ihu. Ina leƙa na hango jirgin nan, mutane na yawo akan ruwa. Nake tsandara ihu, mutanen mu suka kai ɗauki. Shine aka samu ainihin mutum shida masu rai. Sai muka kama ciro gawawwaki. Sai da muka ciro mutum 20 da daddare, bayan mutum shidan can masu rai. Gari ya waye, muka sake zuwa, muka sake tafiya da asuba, muka sake zuwa, muka sake ciro mutum tara. To yanzu kuma gashi mun sake shiga domin mu ebo gawawwakin sauran mutum 12, su ne a ruwan yanzu. Shi ainihin katakon jirgin wancan shine shekaru kawo mana shi, zamanin da aka yi wancan haɗari shekara 14 kenan. To da wancan ya lalace, shugaban ƙaramar hukuma sai suka sake buga wancan, ake ci gaba da yi.
To na ji kamar ɗazu kana cewa an cuce ku, da me aka cuce ku?
Yauwa, ƙarfe ne ake taka matakala ana guda biyu, shine suka zo suka sa abin nan wuta, aka yanyanka shi, aka kai shi aka sayar, shine aka buga wancan jirgin maimakon wannan ƙarfen.
Su wane ne?
A shugaban ƙaramar hukuma.
To lamarin fa an yi zargin ya zamo ummul aba'isin tashin wani hargitsi a yankin da safiyar wannan rana. Har sai da ta kai su honorable ciyaman ɗin ƙaramar hukumar da hakimi sun nemi maɓoya, kuma kan hakan ne jakada Abba Isa Muhammad ya zanta da sakataren ƙaramar hukumar Abdullahi Ali Bagwai. Tun da dai shi ciyaman ɗin da hakimin ba wanda ya san inda suke, suna can a maɓoya.
Sai gaskiya ne, da shugaban karamar hukuma da hakimi da sauran mutane suna cikin gidan mai gari. To rikici wannan ya faru ne saboda raɗaɗi na mutane sun rasa 'yan uwansu, wanda suna ganin cewa wancan lodi da aka yi kamar shine ya haifar da wannan abu.
To tuni dai tawagar jami'an ‘yan sanda suka baƙunci garin domin daƙile wannan tarzoma, har ma kuma suka samu nasarar tseratar da shi ciyaman ɗin da hakimi. Ga dai Abba Isa Muhammad ɗin azantawarsu da mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tura dakarun jami'an tsaro zuwa wannan wuri daga gaggawa, wanda a cikin ikon Allah yanzu dai komai yana tafiya ba tare da wani matsala ba. Masu gudanar da aikin nan suna kan aikin su na ganin cewa an ƙara tsamuwa waɗansu, kuma da zarar mun kammala bincike za mu sanar da ku yadda ake ciki.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To nan kuma wani matashi ne ya yi ɓarin zance tun da sanyin safiya. Amma kuma da yamma ta yi ya je wajen su malam yallaɓai sai ya fashin baƙi a gurinsu. Ga dai mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ranar 26 ga watan 11 na wannan shekara ta 2021 mun samu kira na gaggawa daga gidan rediyon Dala akan cewa ga wani matashi ya je musu bayani akan cewa shi ɗan fashi da makami ne, kuma su 'yan bindiga ne wanda suke ta'addancin su akan titin Kaduna zuwa Jos, sannan kuma suna yi a lafiya. Inda ya ce sunansa Buhari Harisu, ɗan kimanin shekaru 25 da ke gidan Gazobi, ƙaramar hukumar Kibiya a nan Kano. Bayan an fara gudanar da bincike, ya maimaita mana irin waɗancan kalamai da ya a gidan rediyo akan cewa shi ɗan bindiga ne, ya ma kashe mutane da dama, kuma sannan ya zo ne zai tuba. Da muka ci gaba da gudanar da bincike,
Wallahi abin da ya sa na ga wannan magana, a kwanakin baya can akwai wani bidiyo da ya fita na 'yan sanda ne haka, ka suna cewa duk wanda ya tuba ya daina aikin da yake, ma'ana fashi da makami, to in ya zo ya ajiye za a bashi jari ya je ya kama sana'a. To ni kuma matsalar ba ni da kuɗi, kuma ina so in kama sana'a, na rasa yadda zan samu kuɗi, kuma da na zo abin ma ya kwaɓe min, yau kwana na 5 a rufe. Wallahi a duniya yanzu ba wanda nake jin kunya kamar in jin ga halin da babata take ciki, sannan kuma sai ɗalibai na.
binciken ya nuna mana cewa wannan bayani da ya shi kawai dai son zuciya ne, shi a tunaninsa zai samu wasu maƙudan kuɗi. To saboda haka muna amfani da wannan dama mai godiya ga wannan gidan rediyo na taimakon tsaro da suka yi, da kuma da suka samu wannan jawabi ba su ƙoƙari sun yayata shi ba, wato sun kawo an gudanar da binciken da ya kamata, wanda da an yi irin wannan labarin za a sa mutane a cikin tashin hankali.
Da zarar an kammala duk abin da ya kamata a gudanar da shi a gaban kotu domin a hukunci kuma ya zama ijira yan baya.
Dama yin hakan a doka laifi ne?
A laifi ne mara duk abin da ka zo ka yi yaɗa ƙarya domin ka samu kuɗi ka cuci mutane ai laifi ne.
To dama ai dillalin wada shi ne ya san kuɗin jariri, mun tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Ƙosa House Rent Agent.
Ban gaya muku ba, ni ɗin fa mata aure ce, ina zaune a gidan mijina cikin kwanciyar hankali, ga muhalli na ingantacce. Abin da zai baku mamaki, kun san ku a gidan haya nake, amma hankali na a kwance da ni da iyalai na. Kun san menene tushen farin cikin namu? Kamfanin Kosawa shi ya samar mana da gidan haya ingantacce.
'Yar uwa, na daɗe ina jin ƙosa wannan, kuma ni ma ina so na gan shi. Sai dai kuma ba auren ma, bare ya samar min gidan hayan da zan zauna.
Shakurminki yar uwa, kamfanin Kosawa yana haɗa dalilin aure da yardar Allah, sannan yana samar da gidan haya, gidan kaji, gidan gona, ga kamfaninnika da gidajen mai, kai hadda ma kangwaye da shaguna. Za ku samu Kosawa House Rent Agent a Sheka Sabuwar Abuja, Mufida Plaza, shago mai namba 27 a Kanon Dabo, ko ku same mu ta nambar waya kamar haka: 08082809600 ko kuma 08069330778.
Kamfani na dillancin filaye da gidaje. So da soyayya.
Ai dama ranar bikin Barbela ba a ba farar kaza goron gayya. Tarayya ce ta geme iya geman dattako irin na margayi Alhaji Ibrahim Dan Gulguli Koki da na margayi Liman Zubair Galadanci, su ne suke gayyatar al'ummar musulmi kabiran Ausagira zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu a Rushi Shagoda, Injiniya Khalil Sagir Koki da amarya Misriya Hassan Imam. Oho, wani cincirin danda fifin al'umma sai ranar Asabar 4 ga watan Disamba na wannan shekara da misalin ƙarfe 11:30 na safiya da ɗakin taro na Zubairiya da ke unguwar Galadanci cikin birnin Kano. Ya Allah, ya sami addu'a isanya albarka kwando kwando mai tsirin toliya tsakanin ango Injiniya Khalil Sagir da amarya Misriya Hassan Imam. Wannan na matsayin katin gayyata gare ku al'umma daga danzazan masoya da magoya bayan Injiniya Sagir Koki.
A ɗauran aure da kai ya ɗauro duba ga babu kai na faru.
Kano garin saye da sayarwa a jalla ta daba babbar Hausa.
Maman Hibbu, ni kuwa kina burge ni, ko da yaushe sai in ga su Faɗuwa fes fes abin sha'awa irin wannan adon shaddodi haka.
Kin ga kuɗin nan akwai ku da zolaya.
Ni kuwa dan Allah ina kike samo musu irin waɗannan fitattun shaddodi haka?
Sirrin shine Malamu Sharif.
Kwarai da aniya, Malamu Sharif su ne kan gaba wurin kama ku tsala-tsalan shaddodi na gani na faɗa abin ba magana.
Gani ya kori ji, baziri, gizuna, shampo, king da sauran ire-iren fitattun shaddodin da ake yayi.
Malamin Sharif diloli ne na kawo muku shaddodi pieces, yadi ɗaiɗai, biyu, uku uku da dai sauransu, siyan ɗaiɗai ko sari.
To ni ko ƙawata ina za a sami gidan shadda na Malamu Sharif?
Na nan a lamba 22 gidan gareji saman bene da ke kasuwar kantin Kwari a Kanon Dabo.
Don ƙarin bayani sai ku tuntuɓe su a
08023144488 08032225867 a 08101919755 ko a 07041444346.
ko ko kuma
Malamin Sharif su ne kan gaba a fannin kama ku tsala-tsalan shaddodi na gani da faɗa da ire-irensu.
Marabanmu. To a nan kuma a yayin da ake ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya a yau HIV. Har ma kuma kwamishinan lafiya Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa yake cewa a nan Kano akwai dubban mutane masu ɗauke da cutar, kuma wasunsu ma ba su san tana tare da su ba.
Kuma mutane sama da mutum 35,000 yanzu haka suna shan magunguna kyauta a faɗin jihar Kano.
To tun da dai batu ake na daƙile cutar, sai mu ce hattara da gayu, a kiyaye yin habzi da ayabar gurin tamore na banana, wanda yake kan titin zuwa gidan zu, domin dai a wani sumame da hukumar Hizba ta kai wajen ta kamo mata, an kuma same su da cutar. Har ma da wacce ta tace kamari amma kuma tana ta sabgogi a banana.
Don haka muƙaddashin kwamandan hukumar Hizbar, Malam Shehu Tasu Ishaq, ya ce ita ma sun ɗora ta kan maganin daƙile cutar.
A wannan aiki da aka fita an kamo 'yan mata da dama, wasu saboda ganin yanayin da suke har an kai ga binciken likita a kansu, inda aka samu cewar akwai cuta irin cutar nan ta zamani wadda take karya garkuwar jiki, wanda an tura ta ɓangaren waɗanda suke kula da wannan ganin cewa an daƙile yaɗuwar cutar a cikin al'umma, kuma an ba ta shawarwari yadda ita ma za ta samu ƙarin lafiya kuma ta kaucewa ci gaba da irin abin da ya jawo wannan cuta ta same ta.
To da yake dai ita wannan ɗin an sallame ta saboda har tarin TV mai yaɗuwa a iska ya samu guri. Sai muka zanta da wata da aka yi mata gwajin Allah ya tsallakar da ita ta san matsayinta.
Wallahi ni ma kaina ban sani ba dai ko akwai ko babu.
An yi miki gwaji?
Eh, an mun, ba matsalan komai.
To ai gwara dai duk wanda ya san ya yi habzi da ayabar ta banana, ya yi ƙoƙarin zuwa a gwada shi don ya san matsayinsa, tun da dai ke Allah ya tsallakar da ke. To a nan kuma takakkiya yayo tun daga Katsina, yana zuwa nan Kano kuma yankin unguwa uku ‘'yan awaki, sai kawai ya cire rigarsa da kashi sai ɗan guntun wando a bakin wani masallaci mai Islamiyya a cikinsa, ya kuma ringa tsalle da tumami yana ta kumfar baki. Wai bori ya hau aljanarsa ce ta zo bikin murnar suna, har ma wani ɗan hizba yana hana shi amma yana dagewa, wai in aljanar tasa ta zo ta fi ƙarfin kowa. Ƙarshe su kuma ‘'yan bijilante suka kama shi shi da aljanar.
Kai ya sunanka?
Nura Mai.
Nura Mai, kai ɗan ina ne?
Sauran Katsina. Mun zo gidan suna ne ana bori. Sauna sai wani malami ya ce haɗa a wannan bori, sai aka ce lalle lalle sai an yi.
To kai me yasa ka hau borin?
A lokacin aljanar ta zo ne.
Lokacin da aka je aka same ku aka ce muku kar ku hau borin nan, cewa kai ba za ka bari ba aljanar ka ta zo. Gashi mun je mun dako maka da aljanar taka, tana ina yanzu? Me yasa ba kawo mana borin anan ba?
Yanzu muna neman, ina neman afuwa.
To za mu kai ka hukumar Hizba, tunda an hana ku an ce kar ku bori a gurin, ga makarantar Islamiyya ka zo ka tuɓe kana ta kumfar baki kana tsalle kana dira a ƙasa.
To kwamandan ‘'yan bijilante ɗin dai Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa, wai ashe wata tsohuwa ce mai kunnen ƙashi ta zo tana kaɗa masa ƙwarya, don haka har da ita za su daƙumo.
Ita kuma tsohuwar ta ruga ta fada cikin gidan mata sun ɓoye ta, amma mun tura jami'an mu mata a fito mana da ita, tunda ita an gaya mata ma ta samu wannan labari ta ki, ita ma sai mun kai ta Hizba. Mun samu labari an yi haihuwa kuma za a yi suna, za a gayyato yan bori, saboda shi ma wannan din dan bori ne wanda matarsa ta haihu. Muka ce ya duba gurin nan fa ga masallaci ga islamiya, ya zo ya ce zai kafa wannan a matsayin shi na musulmi, ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Shi kuma angon karnin tunda mun gaya mashi ya ƙi ya gudu, zai dawo zai same mu, shi ma sai mun kama shi sai mun kai shi Hizba.
To ai gwara dai a kai su Hizbar, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da ci gabar rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, amma fa ɓangaren taurari muke kai.
A makon da ya gabata, mun ji ko me ke faruwa ba a ganin taurari da rana sai da daddare. A wannan mako kuma za mu ji ko menene tauraruwa mai wutsiya. A ci gaba da tattaunawar mu da masani Nazifu Umar Alaramma.
Tauraruwa mai wutsiya ai kamar misali an ganta a 1996, 1996, wanda in ya zana a samaniya zai daɗe kafin ya ƙare. To saboda abin yana gudu, comet ɗin yana gudu yana tafiya. Akwai mafi shahara wanda yake yawan zagaya, yana da lokaci shekaru 80 80 yana zagayowa, wanda ake kira da suna Halley's Comet. To suna tafiya ne suna gaya suna da yawa irin wannan comet ɗin. Suna filla gudu a cikin sarari, in suka kusanci su kuma wata rana me zai faru? Ai ƙone za su rinka suna rarrakewa suna ƙarewa. To idan suna gudu ɗin nan su kuma zazzagayawa suke yi a cikin sarari gurare daban-daban, suna tafa suna ƙonewa suna ƙarewa. To idan suna tafiya wannan sinadarin mai kamar kankara da yake cikin su zai rinka fita. To idan yana fita ana ƙone shi yana zirarewa, to shine sai a ga sun ja dogon layi, shine Bahaushe yake cewa tauraruwa mai wutsiya.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji ko menene tauraruwa yula. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To kafin mu karkare, ƙungiyar makarantun Islamiyya na gaba da firamare na sa kai ta ƙasa na sanar da dukkan makarantun sa kai, wato voluntary, na nan jihar Kano, waɗanda ɗalibansu suke ɗaukar jarrabawar ‘'yan bayas ta Arabiya da tafis daga shekarar 2019 har zuwa 2020 da ma 2021, da su kawo kwafin rasitan da suka biya tare da fam na ɗaliban da suka yi jarrabawar mai ɗauke da hotunan ɗaliban. Ofishin ƙungiyar masu makarantun sa kai na nan jihar Kano, wanda yake kallon tsohuwar Jami'ar Bayero gidan musabaka, daga ranar Alhamis ɗin nan 2 ga wannan wata na Disamba. Kuma tun daga 10 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana za a ci gaba da karɓa. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar masu makarantun sa kai na nan jihar Kano, Comrade Awwal Usaini Ayagi. Za mu ja labulan shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Tijjana da mu. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.